In kika tashi kika gyara kanki ga kayayyaki, namiji da wuya ki je gidan shi ya raina ki.
Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da kan yi duba akan sha'anin al'umma na yau da kullum, wanda kafar sadarwa ta Barayi Communication suke shiryawa, YouTube channel da kuma Facebook, wanda ni Amina Abubakar zan jagoranta.
Sunana Dr. Z, likitan mata, wasu kuma na ce man Zisu ta Maman Zaitun, ba yanda ba a kira na, amma dai an sani na da Dr. Z. Kasuwancin na gode ma Allah. Na gode ma Allah tunda na tsinci kaina cikin shi sama da shekara 15 za a ce ina wannan kasuwancin. Kuma wallahi dai muna ganin ci gaba ga rayuwa, alhamdulillah. Ba akwai mai ƙaramin jari, akwai mai babba. In ma ƙaramin gare ka ka fara, in duk kina sayan abu mai kyawu, Allah ya sa miki albarka, to za ki ga kaya gaba. Dan shi abu shi ke sai da kanshi. Duk sana'ar da zaki fara, to ki fara mai kyau kuma mai inganci, wadda in mutum ya saye zai ji daɗi, shi ma ya dawo maka. Ni abin da ya ja hankali na ga wanga kasuwancin na kayan mata, kamar dai ma gado ne, dan tashi na gidanmu na ga ana yi tun muna koyo, muna hahaɗa ma uwaye, har muka zama mu ma muna iya haɗawa da kanmu. Wanda in kai haɗi mai kyau na gida, duk wanda ya sara zai dawo maka. Bisa ga kayan kasuwa, kin ga ba masu kyau ake masa ba. Yan aiki masu kama man, saboda kin san yawanci ayyukan su akwai aikin wahala, kin kamar tsimintar da zanne tsaye. Infection flusher ɗin ga mai maganin infection wanda kake hitsarar da infection ko ya zama corona, in dai za ka yi shi da yawa sai ka samu ma'aikata masu kama ma, kai ke ba da oke dan aikin su ke tamawa suna ma. Komai ni ke haɗi da gidana, kun gani ga ofis ɗina nan cin daga abin nan nan kanta nan ta kayayyaki kala kala, duk mai so da masu sari da masu abin nan ana tura masu duk inda suke, ko mai saye ɗaiɗai ko sari. Yan gari ma suna shigowa har gida su saye kuma su sara. Ta 070 38 50 54 43, ita an nan ba ta da izinin Allah da ka kira na za ka same ni. Na game da su kasuwanci, mutane wasu in kina ba da bashi a riƙe mata kuɗi a ƙiwaki, wasu kuma daga sun ɗauka su baki yan za su baki rabi da sunan su dawo, wasu su riƙe. Amma gaskiya yanzu alhamdulillah ni dai ban ba da bashi ga kowa, duk mai saye shi ke zuwa ya saye, masu sari suke zuwa su sara da kuɗin su, saboda hanya wai wani yan ka bashi bashi ba ka ƙara. Kan alhamdulillah an same su da wannan kasuwanci, babu abin da bai man ba. Na je hajji, na gina gida na kaina, kuma na ƙara wani, kuma kana da hilaye, kin ga kawai alhamdulillah kasuwa alhamdulillah Allah ya buɗe maka. Kin san kowa da hanyar samun shi, munan hanyar samun ta mata.
Masha Allah. Domin
Su tashi yanzu babu zama, duk inda ka je nema sa ƙafa kake, ko ba wanga sana'a ba, kowace irin kasuwanci ne kana farawa, Allah ya sa maka albarka sai ke ga ka abu. To ni dai yanzu mace yan ma budurwa ce, yan bazawara, yan mata aure, in dai aure zaki, ki tashi ki gyara kanshi, dan yanzu gyara shi ne aure. In kika tashi kika gyara kanki ga kayayyaki, namiji da wuya ki je gidan shi ya raina ki. Na sha na gargajiya akwai rantsatsen icce, shi rantsatsen icce duk macen da ke shan shi ba ta kunya ga mijinta. Namiji da takardar shi da biro yana iya sake kishi ki saboda tsaba ƙarfin icce. In zaki sha shi ma cokali guda sai bayan wata. Shi ƙa'ida shi shekara 3 yake, sai kin yi haihuwa uku ma dai ga ƙa'ida kana ya sake jikin ki. Muna da sai ta ga idi ba a hira da wando, ba zabar mai kanan ba zabar mai me yake da suna infection flusher, zama hips and breast, maliya da mai dalalan miyau wanda sai kin tara ma namiji hankicin, ga gumban madara chocolate sai kin ji kamar zaki kace bakin ki, ga na tsalki wanda ba a ba mai kishiya, ga kwalbar sirrin ƙasa, ita in kina da kishiya ba ki amfani da ita saboda gaban ta ke mutuwa naki ya gyaru. Shi an gaskiyar bayani. Ga muhibba nan wura akwai turmi, mallake shi ki da abin ki, mallake namiji shi da abin shi, ga turaren al'ajab, ba dai abubuwan da ba mu da cikin ikon Allah.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin wadda ta tace wannan shirin, Hajara Abubakar Hamrat, da kuma wadda ta shirya muku wannan shirin, Samira Dahiru Esfa.